Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda tabbas a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna aiwatar da abin da ya dace a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika kuma 'yan ta'adda suna kawo barazana a ƙasar Nijar ɗin, sakamakon yadda a yanzu haka ya kamata a ce mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma kafin mai sauraro mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Wanda babu shakka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kawo sauye-sauye a ƙasar Nijar. Wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka sauye-sauyen da ake kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar sauye-sauye ne wanda ya kamata a ce 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi alfahari da shi. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suna nuna cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ba shi ne shugaba wanda zai daidaita ƙasar Jamhuriyar Nijar ba. Wasu da yawa sun tabbatar da cewa hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, shi ne shugaba adali wanda zai gyara ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma a halin yanzu, mai sauraro, duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar zai tabbatar da cewa mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar Nijar mulki ne wanda ya kamata a ce a mara mai baya domin a cimma gaci. Domin a yanzu haka dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna aiwatar da abin da ya kamata. Ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Na Salkadamma, wanda a cikin wannan aiki, kamar da kuka ji can da ana cewa za a samu megawatt 600 ne na wuta, ashe ma ba haka nan ne ba, ashe megawatt 5,200 kenan, gigawatt 5,200. Ba magana wai megawatt 600 ba, ko megawatt 600 ne su yi ma Nijar yawa, sai ta ɗan ma wasu. To ashe wai megawatt 5,200 ne za a samu, kamar yadda kuka jiya. A yi kasafi, a yi tsarin aiki, Indiya da China abin nan za a kama a yi aiki tukuru a samu a cimma wannan guri. Akwai charbon, sa'annan kuma akwai ayyuka wanda za a fitarwa yara matasa su samu ayyukan yi. Yaro suna kai kusan 3,000 inda za a ɗauka su yi wannan ayyuka. To alhamdulillah, Allah muna gode maka. Allah ka ci gaba da taimakon ƙasar Nijar. Su ko maƙiyan ƙasar Nijar masu gina ma ƙasar Nijar ramu, Allah ka ci gaba da ƙasƙantashe su, ka ci gaba da walaƙantashe su, ka ci gaba da tozartashe su. Wannan ho ita ce Nijar. Kainuwa da sha Allah, haka Allah ya yi Nijar.
An ƙulla mata makirci, an yi wa shugabanninta makirci, babu irin magungunan da ba a iya zama kwanan ga wai kaji wai cikin Najeriya suka samu wani gidan rediyo sun ga game kai da shi 'yan Tunubiya, wato wai ya ce wai Nijar ita ce wai alƙalman sun gani. Kai yanzu mazauni Najeriya, yanzu yaudara ta kai yaudarar da za a yi to ƙiri-ƙiri a ce maka akwai ƙasa na nan ga kusa-kusa cikin Afirka dai, inda an ka hidda Palestine, Gaza, a ce akwai wata ƙasa kusa-kusa na Afirka wadda aka kashe bayo Allah kamar Najeriya. Sa'an nan kai ka yarda dan baka da hankali. Kina an ɗauke ka ma gaɓu. Au, dama tun da an ka fitar da alƙaluman cewa Tinubu shine an lamba ta biyu na ko na uku ko an ka ce game da cin hanci da rashawa wanda an ka fitar a duniya kwanan baya. To tun lokacin na 'yan Tinubuya suke cikin baƙin ciki da fusata, wace hayya ta za su bi domin su liƙa ma ƙasar Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, bawa Allah na. Babu abin da za ka iya ce ma duniya game da Abdurrahman Tchiani, babu. Babu, Allah ya hana wannan. Bawa Allah na, mutunan arziki na, mutunan kirki mai tarihin ƙwarai. To babu hanyar da za su bi su yi watan ƙarya su ce shugaban ƙasar Nijar kaza. Babu. Ina zan gaji wai Nijar ita ce a ta ƙarshe, wai ta farko cikin duniya wadda aka yi kashe mutane, wai 'yan ta'adda sun kai kashe ba. Kuma kai dan kana mahaukaci, wai kai kare da an ɗauke ka gaɓu, wai kai kare da wagga magana. Jiya ma ina kallon wani yaro bawa Allah, 'yan kidnapping sun kame suna cewa ka ce kana nan ga sashen Bello Turji ana kishi ne shi na baba a to a kawo kuɗi. Da Allah ka kawo bidiyo ƙwaya ɗaya wanda ɗan Nijar an ka taɓa tare shi an ka kai shi daji an ka ce shi kawo kuɗi. Ɗai bidiyo ɗai na ƙalubalanci mutanen duniya kaf waɗanda ke ƙiyayya da Nijar. Da su 'yan Nijar kin daga faɗin waɗannan labaru aka bidiyo ƙwaya ɗai wanda an ka taɓa tare ɗan Nijar an ka kai shi daji cikin Nijar an ka ce ana so uwaye ne su kawo kuɗi, a kawo shi. Mutanen banza fasikai da ba ku tsoro Allah, ba ku mai da ƙarya komi ba. Kuna ganin wai da ƙarya na za a cin nasara. Ai maƙaryaci bai taɓa cin nasara ba a rayuwa ta. Saboda haka Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirrai turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, da karnan farauta 'yan siyasa, da karnan farautar mawaƙa, da karnan farautar malaman siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka tsare mai girma Général de Brigade, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. Allah ka tsare mu shi, Allah ka kiyaye mu shi, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mu shi daga sharrin masu sharri, Allah ka kiyaye mu shi daga ainihin wato makircin makiya, Allah ka karya masa makiyansa ta gaba gare sa, ta baya gare sa, ta dama gare sa, ta hagu gare sa, ta sama gare sa, na ƙasa gare sa. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, Allah ka tsare muna wannan shugaba mai adalci wanda ya zo domin ceton ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Maƙiyansa jar fata da baƙar fata, na cikin gida da na waje, maƙiyan ƙasar Nijar, Allah ka darkake su, Allah ka turmuza hantunansu da ƙasa, Allah fata na cikin gida da na waje, maƙiyan ƙasar Nijar, Allah ka darkake su, Allah ka turmuza hantunansu da ƙasa, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka sanya musu musiba a cikin rayuwarsu. Dukkan wanda suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, da masu rubutu ga takarda, da masu yaɗa labari, da masu haɗi da bakuna, ya Allah, in akwai masu shiryuwa da ilimin ka to ka shirye shi su. Inda ilimin ka Allah busassun zukata a gare su ba su shiryuwa, to Allah mun gama ka da su, Allah ka darkake su, Allah ka halaka su, Allah ka saukan musu musiba, Allah ka kaskantar da su, ka walakantar da su, ka maishe su asfala safilina a cikin al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu.
Wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ya kamata a ce a yanzu haka kowa ya fito ya nuna gudunmawa ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, domin ya kamata a ce a mara mai baya domin ya ci gaba da gudanar da al'amuran da yake a ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika a ƙara marawa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar baya akan irin ayyukan da suke gabatarwa, a tabbatar da cewa suna aiki, ba a ringa kushe ayyukan da suke ba. Idan har ana haka a kodayaushe, to za su ji tamkar ba aiki suke ba, kuma ba za su saki jiki su yi aikin da ya kamata ba a ƙasar Nijar ɗin. Babu shakka kowa a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ya tabbatar da cewa ya mara wa ƙasar Jamhuriyar Nijar baya akan al'amuran da suke wakana na kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Haka zalika ya mara wa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar baya akan irin ayyukan da suke gabatarwa. Haka zalika ya mara wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanne aiki kake gani shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kamata ya yi wanda zai faranta ran 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka? Domin wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ayyukan da yake a yanzu haka ayyuka ne waɗanda wasu da yawa ba sa jin daɗi, wasu kuma da yawa suna jin daɗi. Amma duk wanda ya kasance mai kishin ƙasar Nijar, haka zalika mai son ƙasar Nijar, to tabbas zai so ayyukan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake yi a kodayaushe. A yanzu haka mai sauraro, ka bayyana mana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan waɗannan labarai da suke saurara daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.